Waɗanda suke ganin kamar hawa waƙar Hamisu da nake yi da sauran wasu abubuwa dai haka, ko in je performance ko biki.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa Daga Bakin Ka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. A yau muna tare da babban baƙonmu, za ku ji sunan shi, zai gabatar muku da bakin shi.
Assalamu alaikum mutane na faɗin duniya gabaki ɗaya, kamar yadda wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Duba da wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Ni ne dai wanda kuka fi sani da Nazifi, Nazifi Breaker. Ya.
A Malam Nazifi, zan so, ko kuma in ce za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka.
Takaitaccen tarihi na, an haife ni a garin Katsina, Ingawa Local Government, Daunaka.
Daunaka.
Na yi firamare a Katsina, na yi firamare a garinmu, na yi secondary a local government ɗinmu Ingawa.
Okay. Daga nan sai ka kicin kuma?
Daga nan kuma Sai na je makarantar Arabi.
kawai sai ka faɗo.
Amma dai aka tsitsinta dai.
A wani garin?
Na je na yi karatu a wani ƙauye Abuja, ana ce ma garin Gadabi. Na yi karatu a garin almost 5 years.
To, Malam Nazifi, za mu fara tambayoyi. Yawancin mutane, ni ma har ni daga ciki dai, duk da dai ni na sani. Yawancin mutane a yanda kuke yawan kama da Hamisu, wasu suna tunanin kamar, wasu ma suna tunanin kamar shi ne, wasu suna tunanin kamar a ɗan uwansa ne na jini ko ƙani ko dai wani yaya. So mutane za su ji ya wannan abin yake.
Eh to, gaskiya a zahirin gaskiya, tsakanina da Hamisu, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne kamar mu iri ɗaya. Just ko ni ina mamaki, duk da ba a mamaki da abin Ubangiji.
Haka ne.
Amma gaskiya wani relationship tsakanina da shi gaskiya
Wantaka wani ko wani abu, ba abin da ya haɗa.
Gaskiya.
Sai dai wannan kamanceceniya.
Eh, wannan kamanceceniyan dai gaskiya ita ce.
Ko ba kai ka ɓata ba ko kana yaro?
Iyaye na da nan a rayuwar yanzu. Kowa na wada normal. Kaga ba zan iya cewa ko daga gidansu na fita ba. Duba daga inda na taso na yi wayo ga iyaye na na yi rayuwa da su, kaga ina da yaƙini.
Haka ne So Ya mu'amalarka take da Hamisu Breaker?
Eh to, gaskiya mu'amala ta da Hamisu, zan iya ce maka daga farkon haɗuwanmu gaskiya normal, ba mu da wani issue tsakanina da shi, ba mu da matsala. Ka san ba a mugun sarki.
Sai mugun mafari.
Yauwa, tsakanina da Hamisu har yanzu ba wani abin da ya canza tsakanina da shi. Akwai yarda da amana tsakanina da shi, ba wani cin dunduniya, babu cin amana. Amma gaskiya mu'amala ta da shi, duba da yadda na fiya shishshige mashi, yadda muke rayuwa tare sosai, to sai na fuskanci a cikin wannan tafiyar ba shi ne mai damuwa ba. Wanda Yauwa, eh, su ne wanda ba sa so suna ganina ne ko menene.
Na jikin shi.
Kawai dai da na fuskanci abin kamar Ya yi yawa.
Yayi yawa.
Duba da ni mutum ne wanda na baro garinmu na zo garin nan, kaga ya kamata in tsaya in yi abin da ya kawo ni. To sai na ga ina tare da shi, ba wani abu nake cewa ya ɗauka ya bani ba, ba wani abu nake roƙonsa ya mun ba. Sai kuma nake ganin irin wasu abubuwa wanda ni ba zan iya ɗaukar su ba, ka gane? Amma tsakanina da Hamisu babu wani issues da ya faru tsakaninmu da shi. Kawai dai wanda suke tare da shi ne gaskiya sai a hankali. Kasan ɗan adam ba a iya masa, duk yadda kake son ka rayu da mutum to.
To yanzu a cikin maganganunka da kai, zan sa maka wata tambaya daga ciki. Sabida kana hawa waƙoƙin shi ne, a misali kamar guraren bukunkuna ne ya sa irin nan na jikin nashi suke tunanin wani abu ko kuma me?
Saboda majority a media ana yawan ganin irin kamar wurin biki ko dai an yi wani performance na dai wasu ɗan abu da aka gayyata, za ka hau waƙoƙin Hamisu duba da yadda kake kama da shi. To shine ya janyo ake iya sa ake wannan samun wannan kishin kishin ɗin, ko kuma dai ba hakan ba ne?
Eh to, zan iya cewa da hakan. Saboda ni dai tsakana da Hamisu, tunda muke bai taɓa kira na ya ce min wane Daina hau mun waƙa ko kuma daina zuwa guri kaza, daina zuwa guri kaza.
na ba.
Ba mu taɓa wannan da shi ba gaskiya. Ka gane?
Haka ne.
Eh, like, sai dai na tare da shi ɗin akwai wanda za su kira ni su faɗi magana da bata kamata ba, amma duba da ba shi ne ya kira ni da kansa ba, sai in yi biris da magana.
Haka ne. Na gane. To Malam Nazifi, kana waƙa ne?
Eh, gaskiya a da bana waƙa. Duba da ina ganin kamar idan ina tare da shi zan iya yin achieving.
Haka ne.
Da kuma na fuskanci cewa ashe layin ba haka yake ba. To gaskiya yanzu ina waƙa sosai, ina jarabawa, kuma alhamdulillah da yadda muka fara mun ga nasara a ciki.
So irin waƙoƙin da kake yi suna kamanceceniya da waƙoƙin shi ne, irin muryar shi, ko kuma dai kai ma wani style ɗinka, part ɗinka daban ka ɗauka?
Eh, gaskiya duk da ni masoyin Hamisu ne gaskiya sosai. Gaskiya ba zan ce wai muryata a waƙa ta yi kama da tashi ba. Sannan kuma salona a waƙa bai biyo layin Hamisu ba. Mun bambanta gaskiya. Eh, saboda ni salon da na ɗauka daban ne, sannan kuma muryata ba ta yi irin tasa ba gaskiya.
Haka ne. To a cikin waƙoƙin da kai akwai waƙar da za ka iya rera mana?
Eh, akwai waƙar da zan iya rera maka.
To ɗan rera mana.
Eh, akwai wata waƙa da na yi. Ina son waƙar sosai.
Ɗan
Wadda na yi: salamu alaiki kyakkyawa, mai ƙira ya san kowa, lallai Rabbi ya yi baiwa gare ki zubin halittinki, kya ce ke ki kai kanki a idan na kalle ki sai na ji an zuban shauƙi daɗaɗan kalamanki. Wannan waƙa ta ce, ina son waƙa sosai.
Kana son waƙa. Maybe ka ɗan tuna da masoyiya ne ko kuma wani.
Eh, wai zai ta iya yiwuwa a lokacin gaskiya da na yi waƙar akwai Akwai abu da
soyayya. To yanzu fa ko dai ana nan?
No, kai.
Kamar yayi na.
Eh?
Eh.
Wajen?
Eh.
Ina wajen?
Ana soyayyar ne ko kuma dai an ajiye?
A ai soyayya duniya ce.
Gaskiya ne.
Kai ka sani a ciki ake samun farin ciki kuma a ciki ake samun Ba zan ce ba na yi ba, ina yi gaskiya.
baƙin ciki. Gaskiya ne.
Saboda ina da wacce take so.
Gaskiya ne. Ya to 'yan matan ka nawa?
Eh to gaskiya kai 'yan mata na guda da.
Eh. Na? Nawa nawa ne?
A wuce tambayar.
Kamar ya wuce tambaya. Me yasa an ce 'yan matan mutum nawa sai wani?
Kai. Eh to gaskiya idan ka ce 'yan mata yana nufin wadda kake so take son ka.
Eh, to wayanda kake so take son naka nawa ne?
Guda ɗaya ce.
Amma wayanda suke son ka da yawa.
Gaskiya wanda suke so na da yawa.
Ya sunanta?
A'a, ba
Yanzu kaman ka faɗi sunanta. Kaman ka ce Fatima ko Firdausi.
To.
Ok, na da ta aiko irin ƙwarewar ta kai irin waye uban gidanka a Kannywood?
Eh to gaskiya.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Idan aka ce ubangida, yana nufin wanda ya rene ka, ya koya ma abubuwa wanda za ka Alfahari da shi.
abubuwa, alfahari da shi.
Komin ka taka wani mataki, ba za ka manta da wannan abun da aka maka ba.
Haka ne.
Shi ne yake nufi da
Ubangida.
Eh, to gaskiya a wannan harkar da muke ciki yanzu, ba abin da za mu ce sai godiya. Gaskiya standard in ce wannan shine mai gidana wanda shi ya zauna, na zauna da shi, ya koya mun, ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, in ka yi kaza za ka yi kaza, za ka yi kaza. Gaskiya Babu.
Babu.
Abokina ne kawai ya mun wannan, wanda nake tare da shi, shi kaɗai ne wanda muke rayuwa, ya gaya mun ka yi kaza, ka yi kaza, in ka yi kaza shine mai kyau, ka bar abu kaza, ka bar abu kaza. Wannan gaskiya shine wanda ba zan iya bambanta shi, ba zan iya haɗa shi da kowa a cikin garin Kano ba, saboda ya ban gudunmuwar da na zo gaskiya ba wanda ya bani.
Wanne bawan Allah ne?
Eh, abokina wanda aka fiye ganin mu da shi.
Waye?
Official Muhammad Dan Mama.
Ke Dan Mama.
Za a fiye gani na da shi sosai.
Ko ina kuna Harƙallolin ku, ku ƙulla, ku raba, ku sha, ku busar, ku dai duk dai.
Gaskiya. Busar da Okay.
A wai yana Shine abubuwa. To a wanne kira za ka yi ga mutum biyu? Na farko, mutanen da suke ganin abin da kake ba daidai ba ne ba, da kuma waɗanda suke ganin abin da kake daidai ne.
Eh to, iya abin da zan iya cewa shine waɗanda suke ganin kamar hawa waƙar Hamisu da nake yi da sauran wasu abubuwa dai haka, ko in je performance ko biki ko gurin wani event haka dai, wani abu dai da ya faru dai ka je kai performance, waɗanda suke ganin wannan abun kamar ina yi ne saboda ko in cuta masa ko kuma ina so in bi jikinsa in zama wani. Dole fa wani baya yi sai da wani. Sannan kuma Allah yakan cire mutum a jikin mutum.
Haka ne.
To ni da nake wannan, waɗanda suke kallon kamar ina yi ne don wata manufa tawa ko da in cimma wani buri nawa ne yasa nake yin haka, to su ma daina wannan tunani. Duk mutumin da yake rayuwa da kai yau yake burin kai, ba ma kanka kake ginawa ba, shi kake ginawa. Dan ni yanzu wanda suke tare da shi ɗin da suke jin cewa ni ba kowa ba ne, to ni kowa ne. Saboda duk mutumin da zai ɗauki waƙoƙinka ya ta hawa yana bosta ka, kana samun abubuwa dai wanda ba za a rasa ba.
hawa
Ba ka da wanda za ka duba ka ce wannan ba masoyinka ba. Tunda muka fara na san Hamisu bai taɓa kira na ya ce daina hau min waƙa ba. To su ne ba su san muhimmanci na a gurinsa ba. Shi ya san muhimmanci, shi yasa ba zai taɓa ce min daina ba. Ka gane? Amma su kai tsaye akwai wanda ya taɓa kira na.
Na gane.
Amma duba da ba shi ne ya kira ni ba, kuma ban ce wane kai ka ce wane ya kira ni ba, saboda ban ɗauki abin da muhimmanci.
Muhimmanci ba.
Idan ba zan manta ba, akwai ranar da ba zan manta da ita ba. Akwai wasu za su ga cewa ko na rabu da Hamisu, an daina gani na da shi. Akwai masu min irin wannan tambayar, me yake faruwa? To a zahirin gaskiya ba komai ba ne. Mutum ne ni wanda nake da ƙawazuci, ina da kawaici, sannan kuma idan na fuskanci cewa wannan inuwar idan na zo shan ta bana jin daɗin ta yanda nake so, to dole zan canja inuwa.
Haka ne.
Akwai ranar da kai tsaye ƙarfe 2 na dare, wata rana ba zan manta ba, mun je gurin Hamisu, mun gama gaisawa, mun gaisa tun ƙarfe 8 muka je, 9, 10 har 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, sai muka ce to ai bari mu kwana, washe gari sai mu koma, saboda na saba zuwa kwana. Kawai wani ya dubi ido na ya ce ba zan kwana.
Kenan sai a buga mu a rediyo.
Abin ya mun bambara kwai, duba da kawai kai tsaye ya zo mu, wane nan za ku kwana? Na ce eh, nan za ba za ku kwana nan ba, za mu kwana nan ba.
To yana tunanin ko cutar da shi za ku yi ko wani abu.
Me dalili? To abu ya daɗe yana bani mamaki. Kuma daga ni sai abokina muka je, ba wani abu muka je ba, amma aka ce ba za mu kwana gida. Wannan maganar tana ɗaya daga cikin da yasa aka daina gani na jikin Hamisu. Sannan kuma za a ga na ɗan ja baya da waƙoƙinsa, ba wai don ba na son sa ba. Duk mutumin da kamar a ce cin fuska ne, ka gani jilaki, ina da iyaye, sannan ina da family da.
Duk mun lalacewar mutum ba zai zo guna yau da kullum yana zuwa, masoyina ne, balantana a ce ba wai ko ana haɗa kai da shi ne a ci amana ta kai tsaye in dube shi in ce mai ya tashi ya bar. Hamisu bai san an yi wannan ba, amma na san da cewa an ba shi labari. Saboda abin ya faru kowa bai ji daɗi ba, wa'insu da dama ba sun nuna rashin jin daɗin su akan bazan kwana. Like abun nan ya daɗe yana damuna.
Ba so sa maka rai.
Za a ga na daina zuwa gunsa ko mun daina wasu abubuwa, to saboda wannan abun ne gaskiya. Saboda ni na ɗauki kaina da muhimmanci kuma na san darajar kaina. Shine dalilin da yasa.
To Malam Nazifi, mun gode da tattaunawa da muka yi. Sai wani lokaci idan mun sake gayyata ka.
To ba damuwa.
Thank you so much.
Thank you.